Namiji ne mafarkin gashi nan ya ga tsaka ba ɗaya ba ba biyu ba, da ɗan yawan su haka yana kashewa. Idan misali mutum ya ga tsaka a mafarki, in tsaka ce ƙwaya ɗaya, wani maƙiyi ne da ya sa shi a gaba. In ya ga ya kashe shi, to gaban za ta tsaya in Allah ya yarda, matsalar za ta tsaya. Ya fi ƙarfinsa, ana nuna masa akwai shaksiya mai ƙarfi a tare da shi. Ma'ana an ce shaksiya, wato akwai wani abu da masana wasu ilimi suke da sanin cewar akwai mutumin da shi kawai halittar da Allah ya masa baya taɓuwa. In ka masa tsiya irin wani tsakuwar ƙwallo kanka za ta koma. In ka masa wani abu kanka zai koma. Shi kuma haka kawai Allah ya shi ya wani protector nasa na musamman. Ba ya je ya sha wasu abubuwa, a kawai shaksiyarsa mai ƙarfi ce. To in ka ce za ka yi gaba da shi ko za ka matsa da wannan ɗinsa, a banza zuciyarka za ta iya samun matsala. To haka shi kuma Allah ya zaɓe shi. To wanda wani kuma addu'o'i ne da yake yi na kariyar kai, in ka matsa masa sai ka samu matsala. Yanzu hasbunallahu nan da kuke gani, idan mutum ya riƙe ta da kyau yana yawan yi mai yawa, wallahi idan ka sa shi a gaba haka kawai za ka iya ko ka faɗi ka ji ciwo ko wani abu ya same ka haka. Saboda wannan abin da kake nufinsa da shi kanka zai dinga dawowa. To wannan kashe tsaka ɗin, shi wanda ya samu dama ya kashe tsaka, to ana nuna masa shakhsiyarsa tana da ƙarfi. A kai tsaye idan tsaka ɗaya ya kashe shi kenan maƙiyi ne ɗaya. In kuma tsaka ce masu yawa, to ana nuna masa maƙiyansa ne da suka sa shi a gaba. Yawman minal ayyam, wata rana daga ranaku, insha Allahu rabbi zai dawo ya zama ya yi nasara a kansu, da abin da suke nema gare shi na cutarwa ba za su yi nasara ba, zai tsira daga sharrinsu kuma zai fi ƙarfinsu, zai zama ba za su samu abin da suke buƙata akan lamarinsa ba insha Allah. Don haka wannan mafarki ne mai kyau mai alkhairi, a ce kafi ƙarfin makiyin ka, ai wannan alheri, tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah daga sharrin maki wanda aka ba shi garantin an kiyaye komai da komai nasa. Wannan shine, wallahu a'lam.